Amin. Da Allah sama sama yan uwana mata da kuma niqab. Sai muka ce kada ki yi wasa da sallar ki, duk abin da Allah ya sa miki wajibi ki yi shi. Abin da ke bamu yake damu rayuwar shine al'ada. Idan al'adan ki ya zo a lokacin da za mu ɗauki ihrami, ko na umara ne, hajji tamattu'i ko na haji ne, dole ki wankan tsarki kamar inda kowa za ta yi. Kada ki ce ina al'ada ba zai yi. Ki yi a cikin al'adan ki wankan tsarki. In ƴan uwanmu suka shiga masallaci za su yi sallah, ke kawai abin da za ki ba shine sallah. A nan waje sai ki ce labbaik Allahumma umrata, in kina faɗa kuma sai ki talbiya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Muka ce kada ki manta, duk lokacin da kika yi niyya sai kin ga wannan talbiya, tare suke tafiya. To daga nan ki dinga yin komai ɗinki. In aka zo maka ke ba za ki je masallaci ki yi ɗawaf da sa'ayi ba, amma ki tuna kina me, kina cikin ihram, har yanzu kina ibada, amma ki wankan ki, ki canja kayan ki, sai dai ba da sabulu mai ƙanshi ba, ki sa deodorant, akwai non scented deodorant ɗin simple ko wani abu, ki saya ki sa. Amma ki tuna babu faɗa, babu musu, babu magana mara kyau, duk kina ibada. A ranar da Allah ya sa kika samu tsarkinki a nan cikin hotel ɗinki a Makka, sai ki wankan tsarki, sai ki fita ki je haram don ki ɗawaf, ki sa'ayi, ki yanka gashin ki in hajj tamattu'i kike yi. Sai muka ce wani lokaci za ki niyan hajj tamattu'i, amma sai shi al'adan sai ki ƙarewa, gashi kuma za a fita a tafi Mina. Sai muka ce sai ki canja niyan ki a wani wajen, ba za ki wanka ba, za ki komai ba. Kowa zai fita, ki ce labbaik Allahumma hajja wa umrata. Kin tashi daga tamattu'i kin koma kiran. Su masu kiran ko masu hajj ifrad in suka tafi suka yi ɗawafi farko na gaida masallaci ne, sa'ayi shine sa'ayinsu na haji. To ke baki shiga masallaci ba, don haka ai ba za ki gaida masallaci ba. So in kika da ranar 10 ga wata kika yi ɗawafi, kika yi sa'ayi, kin samu hajjinki da umra cikakke. Amma inda malam ya ce in kina son ki wancan na ifrad, shi na ifrad, masu ifrad da masu ba sa yanka. To ke ko kin riga kin biya kuɗin hadaya, kuma kina son ki samu ladan haji da umra, shi yasa niyya na kiran shi ya fi maki. Amma duka zuciyar ki wani kina son ki je ki umra, duk da haka ki sake fita ki umra, amma ki tabbata niyyan ki din kin samu na haji da umra a gwame. An gane? So sai muka ce to in kuma shi wannan al'adar bai zo ba, sai ina Mina ne fa, ko kuma ina Arfa. To ko a Arfa kike ko a Mina, kamun a fita ba damuwa. Tsayuwa a Arfa da al'ada baya ɓata miki haji. Hajin ki na nan tsaf kamar yadda kowa yake, sallah ne kawai za ki ba ki. Idan aka zo kika dawo kika yi wannan jifa na farko na jamratul Aqaba, kina jefa guda bakwai ne, kina gamawa sai ki yanka gashin ki. In kika yanka gashin ki, kowa na zuwa yayi dawafi da ke ba za ki je ba, za ki dawo Makka, za ki dawo Mina. To wannan zaman ki da kina yanka gashin nan, komai ya halatta miki banda saduwa da mai gida. Domin har yanzu ba ki gama ɗawaf da sa'ayi ba. Sai ki ta ibadanki. Idan kika samu tsarki, ki yi wankanki, ki je ki ɗawaf, ki yi sa'ayi, kamun a lokacin shine za ki iya samun alaƙa da mai gida. Sai muka ce idan baki yi ɗawafin ifada ba, ɗawafin haji kenan, kuma ga al'adanki za ki tafi gida. In za ki iya canja jirgin ki, ki canja. So da in ya ƙare, in ba za ki iya ba, inda malam ya faɗa, to ya zama dole kada ki rasa haji, sai ki wannan na ki sa pad ki shiga ki. Amma in za ki iya, gaskiya kwanciyar hankali ya fi ki delay. An gane ko? Amma idan ɗawafin ban kwana ne, kina al'ada, kin ga babu laifi, sai ki tafi abinki, ya sauka a kanki. Kuma ina son ƙara tuna mana, ana so in kika yi ɗawafin wada na ban kwana, ba a son ki saya komai kuma. Ya zama dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaƙanki da Makka ya zama Ka'aba, haka alaƙanki na ƙarshe ya zama da Ka'aba. So in ba dole ba, kamar magani ko cin abinci da ya zama dole, amma kawai ki gama ki shiga shago kina saye saye, gaskiya an kyamace shi. So shi ne dai abin da ke yawan abin nan ɗinmu da maganan aikin haji na mace, sai ki ga duk an rikice don wannan al'ada da sauran. So ba abin rikicewa ba ne. In kuma kin sha magani ba ki yi laifi ba. Amma ki tabbata ba zai me ba, ba zai ɓata miki al'adan ki ko ya kawo miki wani ciwo ba. So don Allah, duk abin da Allah ya hana mu guje shi, haka kuma ki yi ƙoƙari ki taimaki ɗan uwa. Duk wanda ya taimaki wani ya samu haji cikakke, kina da ladan hajjin ta ba tare da an rage ba. Sai na ce a ƙarshe bari mu kwatanta haji kamar mutuwa. Ranar da za a fita, ki ɗauka kamar daga kabari kika tashi. Kuka fita kika je kuna ɗan tsayawa a Mina. Ranar Arfa ki ɗauka kamar tsayuwan kiyama ne. Kuma ki dage a haka ɗin, domin tsayuwan nan ranar kuma Allah na saukowa. Allah na saukowa sama har yana alfahari da mu, yana cewa, yana Mala'iku su waye wa'annan bayan ka ne? Daga ina sun zo kafa ruwa suna neman gafaranka. Ya ce ku shaida na gafarta musu. Har yana musu gori, ya ce ban gaya muku na san abin da ku ba ku sani ba? To shin Allah yana alfahari da ke, ba za ki dage ke ma ki nemi gafara a wajen shi ba? To ki ɗauka kin gama Arfa, ki ma Allah kyakkyawan zato. Allah ya yafe miki. Mafificin addu'a shine ne la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ki yi wannan da yawa sai kin gaji ga mutu wayansu bukatu. Aka ce ma an kina wannan sauran bukatun ki baki faɗi ba, wannan ya cika ta miki bukatu. Karatun Qur'ani, zikiri, addu'a duk ki kika gaji ki zauna, kika kai bacci ma a Arfa ibada ne in ma ya zama dole, amma ba ki ta waya ga muna tsawon Arfa bai yi ba. To uwa muka ce in kika gama kina dawa ki ɗauka Allah ya yafe miki, zaki je aljanna kenan. Sai kika zo Mina, Muzdalifa, sai kika ɗan huta. Kina zuwa ki ɗauki wannan Muzdalifa kamar siraɗi kenan. So kin wuce siraɗi, kin zo alhamdulillah na wuce siraɗi, bari in huta. Kika zo kina murna za ki shiga aljanna, wannan jamra da za ki fara bugawa ki ɗauka shaiɗan ya tsaya a wajen, dama ya alkawari Allah ka yafe musu sai na jawo su. Sai ki ce ni kuma shaiɗan ba ka yi ba, sai ki tuni duk manyan manyan zunubanki guda bakwai shi kike zubarwa rana. To ni dama magulmaciya ce, bismillah, Allahu akbar, kin yar. Mai ƙarya ne, kin yar. Duk dai mugayen abu kai in ma ana tuba shirka kina zuwa wajen boka ne ranar kin tuba kin yar. So duk manyan zunubanki guda bakwai ki zubar da su. Kina gamawa kina zuwa shiga Ka'aba haram ki ɗauka shine aljannan ki, kuma ke da kanki za ki ji daɗi. Domin Allah ya ce ma ba shigan aljanna ne fi daɗi ba sai ganin fuska. Kina ganin Ka'aba za ki ji wani daɗi, alhamdulillah duk wannan kusan gamawa. To kika ɗauka haka sai kiga kina connecting, kin san me kike yi, sai kiga kina looking forward to Allah ya gafarta yanzu ga kin shiga aljanna. Insha Allah ki yi addu'a, ki kuma imani ba za ki sake kuma ga wannan zunubin ba. Allah dama ya ce ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Mu yi kyakkyawan tuba a wannan tafiya. Fatan mu shine me Allah ya karɓi hajjin mu, Allah ya sa mun dace. Kuma ki roki Allah, Allah ya sa kada wannan ya zama ƙarshen hajjin ki. Ki ta zuwa, ki ta zuwa, ki ta zuwa. Allah an samu sai ki kina taji a ƙarshen rayuwa. Allah an samu, Allah ya sa mu yi ta yi har ƙarshen rayuwa. Don Allah a tuna da mu a addu'a, a tuna da ƙasar mu, kuma Allah ya haɗa mu a Arfa tare. Kuma insha Allah mun buɗe platform za mu posting duka su write up ɗin. In akwai question mu ci gaba da tambaya. In kuma Allah ya haɗa mu muna ma maka tare, Allah ya sa duka mu haɗu mu ci gaba da taimakawa juna. Ki taimakawa mutane. Wallahi duk wanda kika taimaka mishi a haji za ki samu ladan shi ba tare da an rage ba. Wayansu hajin su ɗaya, wayansu za su samu haji dubu millions. To muna fata Allah ya sa mu yi haji da yawa kuma duka ya haɗa mu a lada, Allah kuma ya haɗa mu a aljannatul firdaus. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.